Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kaɗan daga cikin kuskuren da na gyara a rayuwata, Allah ya bani ikon gyara na gaba, in ji Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani rahoton jawabi daga bakin Dr. Jamilu Aliyu Waziri yayi. Wanda idan ba ku manta ba, Dr. Jamilu Aliyu Waziri yana ɗaya daga cikin matasan ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi na gaba-gaba. Wanda a kwanakin baya har fitowa ya jaddada cewa bayan rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya ce babu wani malami kuma da a yanzu zai je gabansa da wata matsala ta ilimi ya warware masa ita, an gama. In dai bai san abu ba to kawai zai huce ne, tunda Allah ba zai tambaye shi ba. Ma'ana dai duk wani ilimi da zai taso zai wahala bai san shi ba. In dai wanda za ka bauta wa Allah ne, ko iya haka alhamdulillah, a cewar tasa. Inda yanzu Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya fito da wani kuskure da wasu malaman suke yi, wanda shi kansa yana kan wannan kuskuren, amma kuma ɗalibinsa ne ya fito ya nuna masa kuskuren yin hakan. Inda ɗalibin nasa ya ce ba a so a ce kana karanta wani littafi kuma a ce ka zo kan ayar Alƙur'ani kana rera Alƙur'anin, wanda ba manhajin salaf ba ne wannan. Ga kuma yadda ya yi jawabin kuma ya sauka daga kan wannan faɗakarwar tasa, inda ya ɗauki huɗubar ɗalibin nasa kan cewar in har kana karanta wani littafi to ba a so ka rera Alƙur'ani idan ka zo kan wata aya. A yanda kake karatun littafin a haka za ka rera, a haka za ka karanta ayar, ba wai ka rera ta ba. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
Annal ba'd, wasu daga cikin malamai suna ganin la yara min zalika ba'san, suna ganin babu laifi mutum ya rera karatu. A tsokaci ne dangane da tambaya da kuma wani gyara da wani bawan Allah ya yi mana, musamman akan lokacin da ake gabatar da karatu, kamar mutum na karanta wani littafi ya zo kan ayin Alkur'ani mai girma sai ya rera karatun, ne hukunci na malamai akan wannan? Bil hakika akwai wani dan uwa da ya kira ni yake ce min ya saurari karatun Sheikh Albani Zaria da ya ishara akan wannan baya cikin manhajin magabata. To kuma gaskiya bana da masaniya akan wannan matsala din. So amma alhamdulillah na yi bincike akan haka, kamar yadda na ce to zan yi bincike akai, saboda bani da masaniya akan halaccin haka ko rashin halaccin haka. Iyaka kawai na san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan laysa minna man lam yataganna bil Qur'an, bai tare da mu wanda baya rera Alqur'ani mai girma. To alhamdulillah na samu matsaya, akwai fatawa da lajnatin da'ima suka bayar akan wannan, wanda bil hakika gaskiya ban taɓa yi dilayi akan wannan ba sai da wannan bawan Allah ya nusanta da ni akan wannan. So kuma na samu fa'ida matuƙa sosai, ina masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban mu ne ma wanda muka koyar da su tun a lokacin ana fama ana yaranta. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan ya ƙara mun gaskiya wani ilimi na daban, wanda akwai abin da ko da kana ganin kana bincike daidai gwargwado dan ƙarancin ilimin da Allah ya baka, to sai ka ga wani wanda bai da ƙarancin ilimin ka shi kuma bai kai ma inda kai yake tsammanin ka je da ƙarancin ilimin ka ba, sai ka ga ya riski abubuwa da yawa wanda kai baka san shi ba. Lalle ya ƴan uwa, yana da kyau mu dinga ƙoƙari, kuma kar ya zama muna bin malamai haka kawai bi ta'atin amiya. Idan ka ga malami na abu karkace za ka aikata, sai ka bincika tabbas na ilimi ne kuma da hujjoji da ya tabbata akai. A lajnatu da'ima an tambaye su akan wannan matsala, kamar yadda shugaban lajina din shine Sheikh Abdulaziz Ali bin Baz, an tambaye shi akan matsala ta rera Alkur'ani mai girma, aka ce a sana'a khutbatil juma'a, a lokacin da ake juma'a, ake hutuba na juma'a, ko kuma mutum yake karatu na wanda muhadara. To sai suka bada fatawa suka cewa ya kulu mun ji wa qad sami'na anna al-ba'd, wasu daga cikin malamai suna ganin la yara min zalika ba'san, suna ganin babu laifi mutum ya rera karatun Alqur'ani yana karatu littafi ko kuma yana kan khutuba. Wa fil muqabil, yace a daidai lokacin da Kuma wasu suna ganin fa innal ba'da qad yashna'u ala man yaf'alu dhalika min al-khutaba. Wasu suna ganin hakan bai dace ba saboda baya cikin manhaji na magabata na ƙwarai. Wa yunkiru alaihim at-tartil wa tahbir saut. Da haka suke ganin cewa bai halatta ba mutum ya rera karatu lokacin da yake karatun littafi, saboda magabatan mu ba manhajin su ba ne, ba su kasance suna yin haka ba. To rashin samun manhaji na magabata suna yin haka, to kaga an samu makalat kenan. To da ce magabatan mu na ƙwarai suna aikata irin wannan, to da zai zamo kamar sunna ne suka duba akan magabatan su irin su sahabbai da sauransu, ko kuma a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to babu ɗaya. To da wannan ya saka suka ce to saboda haka suna ganin akwai magabatan da suke inkari akan wannan. Ya ce to da haka dai abin da ya fi shine da ya fi mutum ya zauna akan manhajin magabata, ya daina yin tartili yayin da yake karatu a cikin littafi, ya zo kan wani aya, to ba sai ya rera wannan ayan bai karanta shi kawai yadda magabata ka samu suna yi. Sai ya ce duk da cewa Allah manzo Allah sallama ya mana umarni bi tartilil Qur'ani akan murera alqur'ani, wal Qur'anu sawa'un kanat qira'atuhu bi qasdi tilawa li zatiha min al mushaf, da sawa'un ya kasance mutum ya ɗauko Qur'ani ne da kansa yana rerawa, aw min hibzin, ko kuma yana ƙoƙarin haddacewa, aw marrat hiya Qur'an, aw marrat hiya Qur'an, ko kuma ya zo ne yana cikin karatu sai tarar da ayan Alqur'ani. Yace idan ya kasance manufarsa qira'atu hu bi qasdi tilawa, yayi ne domin yayi da nufin ya karanta li zatiha, ya kashin kanta, min al-mushaf, daga cikin Qur'ani, ya ce fahiya mimma amara bi tartilihi. Yace to wannan yana cikin abin da Allah ya umarni da shi a karanta. Masalan ka ɗauko Qur'ani ka zo ka zauna zaka karanta wannan, ya ce babu laifi a kansa. Amma musamman ma idan ya kasance, ya ce amma idan ya kasance a yayin huduba ko yayin wani karatu, idza kana sautul khatibu bil Qur'ani mu'affiran, sai aka samu sautin wannan mai hutuba ko mai karatun littafin yana da tasiri akan al'umma. Yace to fa kaunuhu ya'izu nas bil Qur'ani aula min wa'azihim bi kalamil bashar. To ya ce to wannan shi yafi daidai ya rera wannan karatun mutane don su ɗauki izinin da yake ciki fiye da a ce yayi maganar sa haka kawai. To muhallu shahid a nan, maganganun su suna gwadanewa ne akan batu guda biyu, halacci da kuma malaman da suke ganin babu laifi akai. To amma gaskiya ga abin da na tsaya akai da kuma jeran fatawoyin malaman gaba ɗaya da shine akwai magana da suka yi na cewa tilawatul aya inda istidlal biha fil khutba talqa kama talqa al khutba istishhadan biha. Yace wannan shine fi zama daidai. Suka ce karanta khutba, karanta aya lokacin da mutum ya hau kan mimbari yana khutba ko yana karatun littafi, yayi istishhadi da ayan kamar yadda yake karanta littafin, wannan shine abin da yafi zama daidai. Suka ce wannan shine abin da yafi zama daidai kuma shine abin da yafi dacewa da manhajin magabata. To da wannan ya saka gaskiya a dalilan da suke nan wajen da ma wa'anda ba su ba, kamar yadda Bakar Abu Zaid ya kawo rahimahullah a cikin littafin sa na Tasihu Du'a, ya ce mimma ahadasal wa'azu, ya ce yana ɗaya daga cikin, a shafi na 320, ya ce yana ɗaya daga cikin bid'a da masu wa'azi suka kirkiro wa ba'dul khutaba'i da kuma masu yin khutuba fi asrina, akan a wannan zamanin namu, mughayirati sauti inda tilawatul Qur'ani li naski sautihi fi wa'azihi wal khitaba wal khutba. Yace bid'a ne abin da waɗannan suka kirkiro malamanmu na wannan zamanin, mutum yana cikin karatu na littafi sai ya canja sauti ya karanto aya na Alkur'ani mai girma. Yace babu shakka wannan ya saba. Me yasa? Yace wa haza lam ya'rif an salafiyina wala al-a'immatil matbu'in. Yace wannan ba a sani ba daga wajen magabata na ƙwarai, salaf, da kuma a'imma wanda suke jagorori. Yace wala tajidhu lada ajilla'il ulama'i fi asrina. Yace kuma malaman mu magabata irin su Sheikh bin Baz, irin su Sheikh Usaimin, ba za ka samu ɗaya daga cikin su yana irin wannan ba, bal yatanakkabunahu, kawai sukan karanta shi ne. Wa kasiru min as-sami'ina la yartadunahu wal amzija mukhtalita wala ibrata bil fasidi minha, kama annahu la ibrata bil mukhalif li tariqati sadri hadhihi al umma wa salafiha. Yace wallahu a'lam. Yace saboda haka abin da yafi zama daidai shine mutane su karanta yadda suka samu magabatan su suna yi a baya. To da wannan ya saka gaskiya musamman ɗaliban da suke bibiyan karatuttuka da muke yi a social media.
Da su ga idan muka zo musamman karatu da muke na Sharhul Ma'atil Itiqad, ko kuma karatu da muke na Alfaqih wal Mutafaqi, ko karatu na littafin da ya gabata kamar irin su Talbis Iblis da sauransu a baya, za ka ga idan na zo kan karatu akan aya to na kan rera wannan. To a gaskiya da ban san manhajin salaf ba akan wannan, kuma alhamdulillah wannan ɗaya daga cikin ɗalibanmu ya nabbaha ni, kuma alhamdulillah Allah ya sa bayan bincike na tabbatar da cewa manhaji na salafus salih shine ba su kasance suna yin ishara akan wannan ba, ba sa yin wannan. So suka zo suka karanta ayan ne gwargwadon yadda suka samu magabata na ƙwarai suka zaunu a kai, ba za su rera ba sai su karanta shi haka. Kuma wannan shine matsayata. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya raba mu da son zuciya, kuma ya nisanta mu da biɗa duk ƙarancin ta, dan biɗa da kaka take shiga. To tunda magabatan mu ba sa yi, kuma manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba sa yi, to wannan ina ga ya fi zama daidai mu nisance shi. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu gyara. Ɗalibin da ya mana tambihi akan wannan, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka, Allah ya kara mana fahimta, Allah ya daura mu akan fahimta na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara mana fahimtan addini, Allah ka nisanta mu da biɗa, Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon kwarace mata. Da haka yanzu fahimta ta na yi taraju'i akan wancan fahimta cewa idan aka zo kan karatun ayat da yake cikin littafi a rera shi, yanzu za mu dinga karantawa yadda magabatan mu suke karatu. Da haka duk wani ɗalibin da yake bibiyan karatuttuka na, idan ya ɗauki wancan manhajin gaskiya to ya sauka kanta, saboda ta saba manhajin salafus salih. Mu kuma muna bin abin da manhajin salafus salih ne suka rayu a kai. Duk lokacin da abin da suka rayu a kai haka muke tsayuwa a kansa, tilwan bitilwin, sau da kafa, babu ragi babu ƙari. Za mu iya yin mu, saura kuma barwa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi na kuskuren da ɗalibin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya gyara masa kuma ya ɗauki wannan kuskuren. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.